Wai cewa wai in haƙƙi in na Allah ne zai yafe, wai in na bayi ne ba zai yafe ba, sai bayin sun yafe. Wannan magana duk wanda ya faɗi ta maganar banza ce.
Maka. To amma dukiyar al'umma Allah bai gafarta sai in talakawa sun gafarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Sunna Family TV, barka da wannan lokaci. Tun bayan dai mutuwan shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya, aka samu wani malami da ya fito ya ce, tun da ya nemi yafiya, ko da mutane ba su yafe masa ba, Allah zai iya yafe masa. Yayin da waɗansu malamai suka dinga yi masa raddi, suka ce wannan aikin jahilci ne, wasu kuma suka ce baiwa azzaluman shugabanni kofan su ci gaba da zalunci ne. A yanzu an samo wani tsohon bidiyon marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi, Allah ya ci kansa da rahama, inda kai tsaye ya ce duk azzalumin shugaba wanda ya zalunci talakawa ya mutu ɗan wuta ne. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sanya muku bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ku Sunna Family TV, muna roƙon da ku yi mana subscribing, ku yi liking, domin ku ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da kawo muku karatun kan malaman sunna. Mun gode.
Wannan kuma na tambaya ya ce me matsayin shugabannin da suke ake ba su amanar kuɗin jama'a su ɗiba su ta amfani da shi ba ta hanyar da ta dace ba?
‘Yan wuta ne. ‘Yan wuta ne mana. Domin idan ka ci dukiyan Allah, ko kuma misali a ce ka yi wani laifi tsakaninka da Allah, Allah yana iya gafarta maka. To amma dukiyan al'umma Allah bai gafarta sai in talakawa sun gafarta. To talakawan ka san ma adadin su balle ka nemi gafaran su? Wasu sun mutu, wasu yau za a haife su, wasu gobe da haife su, suna da haƙƙi. Wasu ma kurame ne, wasu makafi ne, ba sa ganin ka, ka cuce su. Haka wannan dan wuta ne. Duk wanda yake ɗiban dukiyar al'umma yake biyan buƙatan personal issue nasa, personal problem ɗin, sai amfani da dukiyar al'umma, dan wuta ne. Sai sa wata rana da aka je wurin yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wani ya ce dan wuta ne. Ashe ma dan gidansa ne, yaron gidan manzon Allah ne. Wajen jihadi fa da aka bincika sai aka samu ina ya ɗebi dukiyar al'umma, silin abin nan ne ma, igiyan takalmi ne ya ɓoye na al'umma. Manzo Allah ce yana wuta, yana wuta. Saboda ai Allah bai gafarta haƙƙin mutane. Awa. A haƙƙin Allah na sai kan yafi, amma na mutane ba sai mutum ya yafe. Saboda haka mai ɗiban dukiyar al'umma ɗan wuta ne. Yawa, yawa. Wannan suna ta ɗiban dukiyar al'umma da cebul, da shebul suke ɗiba kamar yashi. Haka suke ɗiba suna haka. Ka san cebul in ya kafta sai haka. Haka suke ta ɗiban dukiyar al'umma. In ya kafta sai haka. Kamar irin yan katafila a zan loda ɗin ne, masu loda ɗin haka, sari loda, yan sari loda. To sari loda suke da dukiyar al'umma, sari loda. Suna ta kashe dukiyar al'umma da tafiye-tafiyen su ne, mene mene, komai a dukiyar al'umma suke. Yawa, su sayi motoci, su yi ta kyauta da su. Karuwai ne, yan daudu ne, makaɗa ne, mawaƙa ne, su duk haka ake ɗiban dukiyar al'umma ake ba su. Wallahi karuwai, yan daudu. Yawa, kaskantun al'umma da su ake ba su dukiyar al'umma saboda ba nasu ba ne, ba nasu ba ne, yawa, ba nasu ba ne. Na'am. Ya amma kana taimaka ɗiba ko wutan zaka tafi dai da ka tafi. Ya dai wani wai ba shi yake ɗiba amma ana taimaka, wato kai sakatare ne ko wutan zaka tafi, da ka tafi, za ka tafi. Yawa, wai ba shi yake ɗiba ba, amma kuma kai sakatare na ne ko ka san ina ɗiba ko kana sa hannu ko? A da ka faɗa, da ka faɗa. Eh, kaji ba da na'am. Eh, wannan siyasa, eh, bake da addini. Eh, ƙarshen sa. A ga ma hadisin da yake cewa ga mutum yana aiki na aljanna ya ƙarshe da aikin yan wuta. To shi ke tun da ya shirya maka ta riga ta kare. Alaikum salam. Anta bismillah.
Eh, ya yi sata ya kafa kamfani, kamfanin a aiki kan wannan kuma ai gumin ka da a baka, ina ruwanka? Ha? Ya yi sata ya kafa kamfani, kai kana anin din wahalan ka ne a biya ka, ba ruwanka kai wannan. Ai yanzu aiki ai halatta kai a kamfani na wanda ba musulmi ba, ko ba gane ba ne? Matukan dai ba ainihin brewery ba ne, ba kamfanin giya ba ne, ba abun da ya haramta ba. In dai abun bai haramta ba yayi kamfani, za ka yi aiki a wurin ka, kuɗin gumin ka ne ai. Shi satan da ya saka a wurin shine da tambaye shi, kai bai shafe ka ba. Yawa, ni bai shafe ka ba, ba ruwanka.
Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu bisa daidai. Allah ya ƙara ƙarfafan malamai masu tsayuwa akan gaskiya. Waɗanda kuma suke kaucewa, Allah ya dawar da su kan hanya ta farki ingantacciya. Waɗannan azzaluman shugabanni, Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganin su. Allah ya ƙwata mana hakkinmu da ke hannunsu. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo na marigayi Dr. Idris yayin da ya amsa fatawa akan azzaluman shugabanni. Da fatan kun amfana da wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.